Wayannan wato wanda ake ce musu bandit ko kidnappers ko fulanin daji, amma masu kashe mutane. Muna kiran su irin su akwai Dogo Gide, akwai Sububu, akwai shi Bello Turji, akwai irin su Ɗan Ƙarami, akwai Adamu Aleru, Aleru ku? Baleru. Akwai Baleru, akwai Aleru ku? Baleru ne ku? To da dai wa man kana ala shakilati. A muna so mu sanar da su abin da yasa kuke ganin haka. Wallahi tallahi kuna ganin kaman ba mu, mun san cewa saƙonmu yana kai musu. An gane? Muna kiransu cewa saboda akwai wani Bafulatani da na ga an yi fira da shi, kuma yaro ne, dan na tabbatar da cewa wannan da wuya idan ya shekara 30 a duniya, amma ya ce ya yi shekara 10 cikin harkar. Da ya ce ya yi shekara 10 cikin harkar, da aka tambaye shi yana iya faɗar adadin mutanen da ya kashe, ya ce wallahi ba zai iya faɗar adadin ba. Sannan aka ce mai, kana iya tuna cewa za ka akwai wani kisa da kai nadama da ka sani wajen kisan? Ya ce shi bai san wani kisa da ya nadama ba, kawai da na sani. Ya ce tun da abu ne da ya riga ya zama maka sana'a. Kuna fahimta? Ku duba fa ku gani hatsarin da kisan kai yake da shi. Ka zo kana tafiya da mota, ba da gangan ba wani ya faɗo maka ka ture shi. Allah ya sani ba da gangan ba ne, ba laifinka ba ne shi ya faɗo, amma saboda hatsarin da rai yake da shi, an yadda je an yafe maka, amma Allah bai yadda ba sai ka yi azumi 60 a jere mutatabi'ain. To shi yasa manzon Allah yake faɗa cewa la yazalul mu'minu fi fusahatin min dinihi. Mutum ba zai gushe ba yana mu'mini, yana yin addini hankalinsa a kwance, Malam Yusuf daman haraman, matuƙar bai zubar da jini na haramun ba. Don haka muna kira zuwa gare ku, ire-iren wannan aikin, duk wani abu da za ku kafa hujja da shi na uzuri, ko da mutane sun muku uzuri a gaban a nan duniya, to Allah shi ya fi kowa sani. Wa rabbuka ya alama ma tukinnu suduruhum wa ma tu'linu. Allah shi ya fi kowa sanin abin da zuciyar mutane ke ɗauke da shi da abin da ta bayyana. To ta yi ba mamaki kuma uzurin da za a yi muku a nan duniya ba dole ba ne ya zama karɓaɓɓe a gurin Allah. So ban ga yadda za a yi ba ya zanar wa mutum sana'ar da zai kisa ɗan adam, ya kisa ya kisa har ya dawo bai san adadin abin da ya kashe ba, sannan kuma har ya dawo bai iya kashe ɗan adam ya nadama ya kashe shi, kuma tare da wani. Na tabbatar da cewa idan wani kana ganin ya cancanci kisa ne saboda ya maka wani abu, wallahi wanda ya kashe ɗan adam ɗin da bai san adadin abin da ya kashe ba, dole sai ka kashe wanda bai cancanci ka kashe shi ba. Kuma Allah ya ce wala ya walladhina la yad'una ma Allah ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ba sa yin ainihin wato kashe ran da Allah madaukakin sarki ya haramta cewa ainihin wato a kashe ta. Dan haka muna kira zuwa gare ku, har yanzu ku sani cewa kamar yadda ku kuka faɗa kuka ce ko musulmi ne, mujarradin aikin saɓon ma dama ba halatta shi kuka ba, ba wanda zai ce ku ba musulmi ba ne. To kuna da lokaci har yanzu, ko ba a kai kanku ba ta hanyar makami, to ita mutuwa idan ta tashi, da wanda yake ɗauke da makamin da wanda bai ɗauke da makamin, kowa sai ya mutu. Kamar yadda wani ke cewa inna tabiba bi tibbihi wa dawa'ihi la yastati'u difa'a maqdurin ata. Likita da likitancin shi ba zai iya tunkuɗa abin da Allah ke kaddara wa ɗan adam na mutuwa ba idan lokaci yayi. Sai ya ce malit tabibi ya mutu bidda'i alladhi qad kana yuguri ghayrahu fi ma mada. Shi ma likitan da yake cewa yana ba da magani, yana ruɗar wani da shi, me yasa zaka ga duk da maganin sai ya mutu in lokaci yayi? Sai ya ce matal mudawa wal mudawi wallazi jalaba dawa wa ba'ahu wa man ishtara. Da mai maganin, da wanda ake wa maganin, da wanda zai je siyo maganin, da wanda ake sai da maganin, da wanda aka siyo maganin saboda shi, wallahi babu wanda ba zai mutu ba. Da haka har yanzu mu muna kiran ku zuwa a dawo a tuba a gyara.
Amma sana'a wacce za ta zamanto ta kisan ɗan adam, baka ma san adadin abin da kashe ba, har mutum ya kai istin ɗin da zai yi kisa bai da na sani. Wallahi wannan sana'a tana da mugun haɗari, mutum ya mutu akan ta ya koma ga Allah, tana da mugun haɗari. Da haka Allah ya buɗe ƙofa da ya kawo maganin inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, da ya je ƙarshe ya ce illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba min qabli an taqdiru alaihim, gabanin a samu iko a kansu, fa'alamu anna Allah ghafurur rahim. Da ya ce ku sani Allah mai gafara ne mai jin ƙai, alama ne cewa wanda duk ba a kai kanshi ba ya dawo ya tuba, to ko a gurin Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa. Kamar yadda ya kawo maganan sata ya ce wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Sai ya ce faman taba min ba'd zulmihi wa aslaha, wanda ya tuba bayan zaluncin da ya gyara bannar da yi, sai Allah ya ce fa inna Allah ghafurur rahim, Allah kuma mai gafara ne mai jin ƙai ne. Da haka har yanzu muna kiran ku, ku dawo ku tuba ku koma zuwa ga Allah ta hanyar abin da ya shafi kisan kai irin wannan, ba tare da tantancewa yaye maka waye bai maka ba, waye cancanci kisa waye bai cancanta ba. Tunda na faɗa muku na ce daga cikin afkar tunaninsu wanda suke daji sun ɗauka cewa duk wani mutum da ke cikin gari maƙiyinsu ne. To kaga wannan yana haifar da abubuwa da yawa. Don haka muna kira zuwa gare ku, ku duba wannan lamari, sannan ku ji tsoron Allah, ku dawo ku tuba. Sannan kuma ƙofa har yanzu a buɗe take. Don mutumin da yake cewa wai yaya za a yi in an a'a, a dai dawo a tuba ɗin, in an tuba shi Allah ya san yadda zai a lahira in an tuba. Wannan shine Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.